Ina waɗanda ba sa daɗewa wajen jima'i, ko waɗanda idan sun yi na farko ba sa iya ƙarawa, ko waɗanda suke da raunin mazakuta, wannan haɗin naku ne fi sabilillahi. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala man la nabiyya ba'dahu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Mai Jalalaini TV. Ina kowa da kowa fatan alkhairi da fatan muna cikin ƙoshin lafiya. Wannan fa'ida insha Allah dukkan wani ɗa namiji wanda yake ƙorafin rashin daɗewa wajen jima'i, ko wanda yake ƙorafin idan ya yi na farko baya iya ƙara na biyu sai bayan awanni, wani sai bayan kwanaki ma, wani ma sati, wani sai a yi wata ma ba tare da ya ji wata sha'awa ba, ko kuma wanda yake da raunin mazakuta, to insha Allahu ga wannan fa'idar, a yi ƙoƙari a haɗa ta a jarabta ta, za a yi mamaki ƙwarai da gaske. Ko da kana da yawan shekaru, wannan fa'ida za ka iya amfani da ita kuma za ta yi maka tasiri bi iznillahi ta'ala. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne guda huɗu. Da farko za a samo ɓawon abarba. Ɓawon bayan an ɓare, to ɓawon ake buƙata. Sannan za a samo citta ɗanya, sannan za a samo tafarnuwa ɗanya, sannan za a samo lemon tsami. Waɗannan su ne abubuwa da ake buƙata. Yanda za a haɗa shi ne, da farko za a samo ɓawon abarba, kamar idan an ɓare abarba madaidaiciya, to rabin ɓawonta da aka ɓare za a ɗiba. Za a kawo citta guda ɗaya madaidaiciya, sai a yanka ta biyu, a ɗau kashi ɗaya a yayyanka ƙanana ƙanana. Sannan a kawo sili na tafarnuwa guda uku, shi ma a ɗan yanka ƙanana ƙanana. Sannan a kawo lemon tsami guda biyu, a raba su kowanne huɗu, sai a haɗa da wancan ɓawon abarba da citta da tafarnuwa, a zuba a tukunya, a matse wannan lemon tsamin, a sa ɓawon a ciki, sannan a sa ruwa kofi 2, sai a dafa. Sai an dafa shi sosai, ruwan ya rage ya dawo kofi 1 tukunna, sannan a sauke, sai a tace. Bayan an tace, sai a kawo zuma kamar cokali 1 a zuba a ciki a juya. Wannan haɗin sai ya rage minti 30 kafin ka kusanci iyali ka sha shi. In Allah ya yarda, a duk lokacin da ka sha wannan za ka samu ƙarfi, za ka samu kuzari, kuma in ka je kusantar iyali za ka ɗau lokaci, kuma ko da ka yi kawowar ta farko za ka samu kuzarin da za ka iya komawa na biyu. Saboda haka yan uwa, a yi ƙoƙari a jarabta wannan fa'ida, insha Allahu za a ji daɗin ta ƙwarai da gaske. Allah ya samu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan insha Allahu cikin fa'ida da za mu kawo ta gaba, fa'ida ce ta ma ta ƙarin kuzari, musamman waɗanda suke fama da rashin ƙarfi kwata-kwata ko rashin kuzari ko inzali cikin ƙanƙanin lokaci wanda baya wuce sakanni, wani ma da zarar ya zira, wani kafin ma a je tun ana wasanni yake kawowa. To insha Allahu za mu kawo fa'ida a bayaninmu na gaba wacce za ta magance waɗannan matsaloli. Saboda haka, domin kasancewa da shirye-shiryenmu a kowane lokaci, kar ku manta ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka aje sabon shirinmu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani zai iya ajiye mana ta akwatin aje saƙonni. Waɗanda suke son shiga group namu, akwai link a description, za su iya duba domin kasancewa cikin wannan group namu mai albarka. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.